Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa rundunar yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya a Kano ta ce ta fitar da sabbin dabaru da za su taimaka wajen yaƙi da daba da kuma ƙwacen waya. Ƙasar Turkiyya ta nemi al'umma su ba da sunan da za a raɗa wa wani jaririn gwaggon biri da aka yi fasaƙaurinsa daga nan Najeriya zuwa ƙasar. Al'umma sun fara nuna farin cikinsu da tashin kasuwar Kwanar Gafan, wadda ɓata gari ke fakewa suna aikata baɗala. Wata kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta sanya ranar faɗar ra'ayinta kan wata dambarwa inda wani mutum ya ƙarar Malam Abdallah Gadon Ƙaya da sukar maulidi da masu maulidi. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da koken al'ummar unguwar 'Yar Akwa da ke ƙaramar hukumar Tarauni, inda suka koka bisa wani yunƙuri da wani bawan Allah ya yi na rana tsaka ya ja wata katanga, wacce a dalilin haka ne ya rufe musu layi ta yadda layin ya zama babu ɓullewa. Wani bawan Allah maƙwabcin gurin da yake da asibiti a layin ya yi mana ƙarin haske dangane da yadda layin yake a baya.
Ba mu wuce wata 8 da sayan fili a nan ba, kuma wa samu ginannen wuri na samu, kuma na saya a hannun wani, kuma dillalai da na zo suka yi min bayani cewa gefe na ɗin nan close ne. Na ce to shikenan, alhamdulillah, kaga inda na saya yana da fuska uku kenan, sai na sa ƙofa ta fuskanci wannan close din, kamar yadda na ga makwabta na na ɗaya gefen su ma na ga gate ɗin su yana kallon shi close din, kuma ta wajen har yanzu muke shiga. Ban sani ba, na ga dai ana rufe wurin ana gini, ni ban ga takarda ko ya nuna mana ko ya magaya mana ba.
Malam Sani Ibrahim shine asalin dillalin da ya yanka waɗannan filaye, ya yi ƙarin haske dangane da yadda wannan dambarwa ta samo asali.
Abinda na sirrin gaskiya a game da wannan fili, wannan mutumin mun sai mushi da fili 50 by 50, mun bashi takardu guda biyu, shi kadai muka sayan mushi. Sai dai illa iyaka mun ga mushi cewa wannan filaye kowa zai ɗauka alhakin shi da wanda gefen shi ya mallaka ainihin gurin yanda ke hanya. Allah ya shi kuma ne da zo siya, mu ba mu sayan mai da wannan wurin. Iyaka filayen nan guda biyu muka sayan mushi 50 by 50 guda biyu. Su ne kuma akwai a rubuce, akwai sani din kowa din mun yi signing.
Injiniya Junaidu Muhammad Asif ɗaya ne daga cikin waɗanda suka mallaki fili a layin. Ya yi mana ƙarin bayani kan yunƙurin da suka yi na gyara layin don ya zama yana ɓullewa ta yadda kowa zai amfana. Sai kawai kwatsam wancan bawan Allah da ake ce masa Sani Daneji ya tayar da katanga ya rufe layin. Da suka yi masa magana sai ya kada baki ya ce musu ai gwamna ne ya mallaka masa wajen.
Aƙalla sun kai fulotai 12, to mun mallaki guda huɗu daga ciki, wanda suke sun haɗo da fuska gaba da baya, wanda yake da akwai makaranta a wurin kuma yanzu ya koma asibiti. Kuma ta nan gefe jikin gidan aron marigayi Allah ya ji ƙanshi, nan kuma shaguna ne a jiki, sosai kulos ɗin ya shiga. Shi mai gidanmu sai ya ba mu umarnin cewa wannan kulos ɗin mu yi titi don mutane su amfana duka da makota. Muka kawo gireda muka biya ta share. To kawai daga sama kawai sai muka ga shi wannan makocin namu ya zo yana claiming cewa gwamna ne ya bashi wurin. Na nuna mai ai layi ne, ya ce shi gwamna ya mallaka mai.
Kuma dangane da haka ne filin Inda Ranka ya tuntuɓi wanda ya yi wannan katanga, sai dai ya ƙi ya yarda a naɗi muryarsa. Amma ya ce yana da takardar da hukumar KNUPDA ta bashi izini. Ko da muka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar ta KNUPDA ta jihar Kano, Bahijja Malam Kabara, domin jin shin ko sun san da wannan dambarwa, sai ta ce wannan labari bai riske su ba, amma suna umartar masu ƙorafi da su kai musu ƙorafinsu a rubuce, kuma da zarar sun bincika za su ɗauki mataki a kai. To wannan kenan. Rundunar yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya ta Kano ta ce ta fitar da sabbin dabaru da za su taimaka wajen yaƙi da daba da kuma ƙwacen waya. Kwamandan rundunar Inuwa Salisu Sharaɗa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da filin Inda Ranka. Ya ce sabon tsarin da rundunar ta zo da shi, mai taken Operation Damusa, wato ba sani ba sabo, zai yi aiki ne ta hanyar tabbatar da an hukunta duk wanda ya shiga hannu da sunan ƙwacen waya ko aikata daba a faɗin jihar Kano.
Mutanen gari su ne abin da ya kamata su yanzu su samu a gaba yadda za mu ci gaba da samun information a gurinsu da yadda guri kaza ake samun matsala. In akwai yaran da suka dame ku, ka zo ku gaya mana har office. Akwai yara da wane da wane da wane sun dame mu, ba za mu zo mu ce wane ne turo mu ba. Za mu je ne kai tsaye za mu yi aiki mu, sai dai in mun kamo ka daga baya mun bincika mun tabbatar da abin da ake zargi sai mu kai ka kotu. In mun tabbatar ba haka ba kuma muna iya bada mutum sai bail ya tafi sa ba, mu yi rubutu ya sa hannu.
Kazalika kwamandan ya ce sun samar da lambobin wayar karta kwana wanda za su raba wa al'umma don kawo ɗaukin gaggawa.
Akwai ta stika ma da muka yi muna rarraba ta, musamman akwai stika ma da muke so za mu yi ta yan adaidaita sahu, saboda an samu wata illa, mata yanzu sun haɗu da matasa suna shiga adaidaita sahu su yi mutane kwaci. Abin da mamaki yadda mu mata ba mu san su da wannan abin. Stikar da na gaya miki da lambobin wayar mu da komai, wanda portfolio local government ma mun kai wa ciyamomi. Daga ciki ma muna zuwa junction junction muna sa su, mutane suna ɗauka suna kiran mu. Kamar lambar mai 08137261928, namba ce wadda in ka kira mu emergency ce, kuma rashin kiran da rashin sanarwar shine zai sa matsala ta faruwa ba tare da mutane ko mu ma'aikata mun ƙoƙarin yadda za mu je mu tackling din abin ba.
Kwamandan ya kuma ce dole sai al'ummar jihar nan sun haɗa hannu ta hanyar sanar da hukuma ire-iren waɗannan matsaloli da suka shafi daba da ƙwacen waya don tabbatar da daƙile matsalar a jihar Kano. Yanzu kuma sai wata turka-turka inda wata kotun majistare a nan Kano ta karya belin wani mutum da ake zarginsa da shiga gonar mai ƙara bayan da kotun musulunci ta tabbatar masa da gonarsa shekaru 34 da suka gabata. Kimanin shekaru 34 da suka wuce ne wani mutum mai suna Rabi'u Idi da ke garin Yarimawa ya ƙarar ɗan uwansa wato Usman Idi, yana roƙon kotu ta karɓa masa wata gona inda ya ce mahaifinsu ne ya rasu ya bar musu, kuma yake zargin Usman ya handame ta. Kuma ana cikin shari'a ne sai shi wanda aka yi ƙara wato Usman Idi Allah ya yi masa rasuwa. Daga bisani aka ci gaba da shari'ar da ɗansa wato Jafaru Usman Yarimawa. Kuma daga ƙarshe ne kotun ta tabbatarwa da iyalan marigayin wato Usman gonar, kuma kotun ta baiwa mai ƙara damar ɗaukaka ƙara, amma ake zargin bai yi hakan ba. Kwatsam a wannan lokaci ake zargin ya shiga gonar ya fara tasarrafi da ita. Hakan ce ta sa Jafaru Usman ya garzaya wajen 'yan sanda ya yi ƙararsa, kuma aka kai su wata kotun majistare da ke Gyaɗi-Gyaɗi. Daga bisani ne aka maida binciken zuwa babbar kotu aka bincika, aka kuma tabbatar da kuma hukuncin kotun. Hakan ce ta sa aka maida shari'ar kotun majistare mai lamba 54 da ke zamanta a Noman's Land, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola, kuma kotun ta ba da belin wanda aka yi ƙara, amma ake zargin yana wasa da matakin kotu na rashin halartar zaman kotun, inda a zaman kotun ta karya belinsa, ta kuma yi umarnin a kamo shi, ta kuma ɗaga shari'ar zuwa ranar 20 ga watan da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da Jafaru Usman Yarimawa ga kuma ƙarin hasken da ya yi masa.
Wanda ya faru, kanin mahaifina ne ya kara akan mahaifina ya ebi gonaki ya ɓoye ba a raba da su ba, kuma mahaifina siye yi shine ya karasa a kotu. To ana cikin shari'a sai Allah ya yi wa mahaifina rasuwa, sai aka ɗora da ni, shine na bukadin shari'ar ayyayan alluna. A nan aka yanke hukunci, aka tabbatar da gonar ta mahaifina ce. Shekara 34 aka yanke hukunci, kuma an bayi damar yayi afin, bai yi afin ba. Shine yanzu daga baya shekara 2 da ta wuce sai ya zo ya shiga gonar ya kuma cewa ta mahaifinsa ce. Shine ni kuma da na ga abin ba zai yiwu ba, shine na zo na shigar da ƙara.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Ruhama'u Bainahum ta goyi bayan ƙoƙarin da shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam ya yi na tashin kasuwar Kwanar Gafan da al'ummar yankin suka daɗe suna kuka da ita na aikata baɗala. Sakataren ƙungiyar Ahmad Bashir Gwangwazo a madadin mambobin ƙungiyar ne ya bayyana hakan lokacin da ƙungiyar ta yi tattaki zuwa filin Inda Ranka. Ya ce kasuwar Kwanar Gafan kasuwa ce da ta shahara ta yi suna, amma sai ɓata gari suke sharholiyarsu, suka gurɓata ta ta hanyar baɗala da sauran abubuwa na saɓawa Allah, har ma a lokuta da dama ake tsintar jarirai an yasar da su a ruwa. A don haka ne ya ce ƙungiyarsu na goyon bayan tashin da shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam ɗin ya yi, har ma ya kira ga sauran masu ruwa da tsaki a ko'ina su dinga hani da mummuna a kowane mataki.
A binciken da muka yi, muka ga yadda kasuwar nan har garuruwan da suke maƙwabtaka da kasuwar sai ta tsintar gawawwakin jarirai a cikin ruwa, ruwa ana jefarwa, ruwa yana tafiya da su. Wannan ya sa muka ga mu goyi bayan tashin kasuwar da shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam ya yi, kuma mu kira ga malamanmu da shauran masu kishin addini su fito su mara wa dukkan wata gaskiya da kau da baɗala da rashin tarbiyya a cikin al'umma. Kuma ko a ina mutum yake zai iya ba da tasa gudunmuwar don tabbatar da gaskiya.
Tuni dai al'umma da ke makotaka da kasuwar ta Kwanar Gafan ke nuna farin cikinsu game da tashin kasuwar. Daga ƙasar Turkiyya kuwa, hukumomin ƙasar ne suka nemi al'ummar ƙasar su ba da sunan da za a raɗa wa wani jaririn gwaggon biri da ƙaddararsa ta sa ya samu kansa ba zato ba tsammani a filin jirgin sama na Istanbul sakamakon fasa ƙaurinsa da aka yi daga nan Najeriya. Wakilin Yusuf Ali Abdallah yana da ci gaban labarin.
Tun a ranar 22 ga watan Disamba da ya gabata ne hukumomi a ƙasar Turkiyya suka ƙwace wani gwaggon biri wanda asalinsa an yi fasakwarinsa ne daga ƙasa ta Najeriya, aka kuma shiga da shi ƙasar da nufin kuma wucewa da shi wata ƙasar daban, inda jami'an fasakwarin suka kame wasu tilin kaya, sannan kuma suka gano wannan gwaggon biri ɗan ƙarami a cikin wannan kaya. A yanzu haka dai wannan gwaggon biri yana hannun hukumar daƙile hana fasakori ta ƙasar Turkiyya. Wani bincike da aka gabatar ya nuna cewar nau'in birin yana neman ƙarewa a faɗin duniya. Ma'aikatar harkokin kula da dazuzzuka da noma ta ƙasar Turkiyya ta wallafa hoton wannan ɗan ƙaramin gwaggon biri, wadda fuskar gwaggon birin take tafa da wani saƙo da ke cewa kar ku damu masu ƙaunata, ina nan cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka dai bayan da hukumomi a ƙasar suka tabbatar da wannan jaririn gwaggon biri ya samu lafiya ya murmure, yanzu haka dai ma'aikatar ta yanke shawarar shigar da al'umma cikin ɗaukar mataki na gaba kan yadda rayuwarsa za ta ci gaba da kuma zaɓa masa sunan da ya dace.
To ai dama mai rabon ganin baɗi ko ana daka shi a turmi zai gani. Wata kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta sanya ranar 14 ga watan ɗaya domin faɗar ra'ayinta kan wata dambarwa da take gabanta, inda wani mutum ya yi ƙaran Malam Abdallah Usman Gadon Ƙaya da sukar Maulidi da masu yin Maulidin. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu ƙarin labaran daga kotu.
Tun asali dai Malam Ibrahim Isa Abdullah shine ya ƙara ta kai tsaye a gaban kotun shari'a musulunci da ke sharaɗa Hizba ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, yake zargin Malam Abdullah Gadon Ƙaya da yunƙurin tunzura magoya bayan su, inda ake zargin sa da ɓata maulidi da kuma masu yin mauludin. A zaman kotun na yau, lauyan masu ƙara barista AT Shehu ya gabatar wa kotu bayanin cewar yau ne aka sanya domin su ji martanin da'awarsu. Shi kuma lauyan Malam Abdullah Gadon Ƙaya, wato barista Usaini Ibrahim, ya ce sun zo da rubutaccen bayani akan cewar kotun nan ba ta da hurumi. Kotu kuma ta lauyan masu ƙara ya ce an ba su amma a wannan lokaci. Kuma ya ce batun hurumi, ai kotu ita ce ma take da hurumi saboda abin da ake ƙara na addinin musulunci ne kuma kotun ta musulunci ce. Ya kuma kawo hujjojinsa, inda shi lauyan Malam Abdallah ya karanta wasu hujjoji cikin bayan da ke cikin takardar. Kotun dai ta ɗage zaman zuwa ranar 14 ga wannan wata na wannan shekarar domin faɗar ra'ayinta akan ko tana da hurumi ko akasin haka. Bayan fitowa daga kotu, filin Inda Ranka ya buƙaci lauyan wanda ake ƙara, amma ya ce baya magana da 'yan jarida. Shi kuma lauyan masu ƙara barista AT Shehu ya yi bayanin abin da ya faru.
Dama karar tamu a gaban kotu shine suna tunzura al'umma musulmi wajen yin fadace-fadace da kafurtar da al'umma musulmi ta wucin wa'azi. Matsayin kotu yau shine tun da mun kalubalance su kansu, kotu ta ba da rana don ya faɗi ra'ayinsa dangane da makalan da sassan ya shara suka gabatar. Kuma muka yarda Allah ya kai mu rana 14 ga wata.
Can kuwa da kotun majistare mai lamba 80 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Alhaji Isa, kotun ce ta yankewa wani matashi hukuncin ɗaurin wata 11 babu zaɓin tara. Haka ma laifi na biyu shi ma wata 11 babu zaɓin tara, kuma zai biya naira 40,000 na wayar da ya sata. Idan kuma ya gaza haka zai ƙara kwashe wata 8 a matsayin kuɗin. Tun da fari dai an gurfanar da Abdullahi Musa ɗauke da takardar tuhumar shiga waje ba da izini ba da kuma ɓarna. Bayan da jami'in kotun Nura Kabiru ya karanto masa, ya amsa laifinsa nan take, inda mai gabatar da ƙara barista Safiya Yalwati ta buƙaci kotu ta yi masa hukunci nan take, kotu kuma ta yi masa. An dai same shi da shiga wata transformer a unguwar Durmi Zungura ya yanke wayar wutar cikin transformer.
To a gaida Baka Noma. Can kuwa daga kasuwar Kantin Kwari, shugabancin kasuwar ne ƙarƙashin jagorancin Musa Umar Sanda Arzai suka sake rabawa wasu mabukata shinkafa domin rage musu raɗaɗin halin da ake ciki. Shugaban dai ya ce sun sake zaƙulo mutane 300 daga ƙananan ƙungiyoyi da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya suka ba su shinkafar.
Wannan shine karo na biyu da muka sake ba da rabon shinkafa kamar yadda muka yi a wancan karan. To yanzu ma gashi Allah ya amince mun zo mun kuma zaɓo mutane duba da muhimmancin ciyarwa, sai muka sake dubo wasu mutane muka sake raba musu wannan shinkafa kamar yadda kuke gani. Da kuma duba da yanayin da ake ciki, maimakon ka ɗauki ɗan wani abu ɗan ƙanƙani ka ba mutum, to ka ba shi abincin da zai je ya ci, wannan muna ganin abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan rabon tallafi sun bayyana farin cikinsu tare da yaba wa shugaban ƙungiyar.
Sunana Alhaji Jabiru Farawa, shinkafa aka bani gata ƙungiyar kasuwa na. Godiya daga Allah dan dai ba wannan sani a cikin su, amma su an sana aka turo ni. Allah ya ƙara muku albarka.
Sunana Alhaji Garba Ɗanlele. Wannan ƙungiya tamu mun amfani alheri ga ciyamominmu gaba ɗaya.
An amfana da abubuwan da wannan ƙungiya ta samar. Ai an mai shinkafa.
Yanzu kuma za mu je ga fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Aliyu Abdulrahman, wanda asibitin Murtala suka rubuto masa wasu magunguna na naira 33,000, kuma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani bawan Allah da asibitin ƙashi suka rubuto masa kuɗi naira 267,422 domin a yi masa aiki ta wata larura da take damunsa. Sai kuma takardar wani bawan Allah shi ma da ya ce a sakaye sunansa da asibitin ƙashi na Dala suka rubuto masa naira 2,872,000 domin shi ma a yi masa aiki sakamakon wata larura da take damunsa. Kuma dukkaninsu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Ita ma matar nan da ta saba aiko da naira 4,000 duk wata a yi wa mahaifinta addu'a. A yau ma ta aiko da naira 4,000 daga hannun Aminu Abdu Baka Noma, wadda take Sani Mai Nage. To saƙonki ya iso, kuma Allah ya sa a mizani, amin. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah da Bashir Sharfaɗi da Zainab Aminu Bakuri. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.